Sai na ƙaryata. Amma daga bisani da na gane shi ne ni, sai na gasgata. Wannan yanayin ba komai ba ne ba illa ina son ki, Hasina.
Ni na shiga uku.
Dakata Hasina, da wannan ido mutane za su kalle ni, da wannan ido dan uwana zai kalle ni. Wannan shine saƙon naki da ke cewa biki san so ba, biki san me ake kira da so ba.
Hasina!
Ya kamata a ce ki fahimce ni. Duk irin hidimar da nake miki da duk abin da nake kashe miki, ba fa dan kuma nake miki ba, sai dan ina ƙaunar ki ne. Kuma ina da manufa.
Amma kin san menene, ƙawata? Da dukkan alamu fa mutumin nan ya faɗa ne. So nake gama faɗawa da ni gaba ɗaya. Ya ci gaba ɗaya ya tsindama cikin suna. Daga nan ni kuma sai in ja zare na. Sai in fara wulaƙanta shi yadda nake so.
Na gaji da wannan hali da yake nuna. Yanzu na zo miki magana ta aure. Amma ko kula baki da ni. Zuciya na zafi yake.
Shine zaka zo ka tasa ni a gaba kana min ihu?
Gwara ka jefe ni da kowace irin kalma da ka jefe ni da kalmar so. Saboda ban san so ba, ban san komai game da soyayya ba, ban san ya ake so.
So tamkar baƙo ne wanda baya sallama, baya kwankwasa ƙofar zuciya, yana zuwa inda yake so, yana shiga inda yake so.
Abokina, kai haƙuri, mutum ba zai taɓa gane wane ne shi ba sai ya fara so.